Sakonnin ra'ayoyin masu sauraron filin Gatarin Gwari na Albarka Rediyo daga shafinmu na Facebook. Sakon farko da ya fito daga hannun Haruna Abdul Ningi ya ce gaskiya abin da muka rasa kenan a cikin al'ummar mu, wato wayar da kai, ko irin jin muryar ƙungiyarsu a gidan rediyo baka yi. Ballantana ka ji ana tallata yadda zaka kare kanka daga kamuwa, don ko kalan da masu ɗauke da wannan cuta ban taɓa gani ba in ba na je kemis ba. Gashi ciwo ne mai haɗarin gaske, ga kuma ɗawainiya, yana buƙatar kulawar 'yan uwa da kuma likita na musamman wajen bayar da shawarwari kan yadda mutum zai kare kansa daga kamuwa da wannan cuta, domin ciwo ne mai tsada wajen kashe kuɗi, kuma likitocinmu ba su da tabbas. Akwai dai ƙoƙarin tafiya aiki. Fatan mu dai Allah ya ba wa masu ɗauke da wannan cuta lafiya, mu ma da bamu da shi ya ƙara kare mu, ya nesanta ta da al'umma baki ɗaya. Sai saƙon Rabiu Adam mai blouse ya ce ina yi wa bakin wannan zaure fatan alkhairi da addu'ar Allah ya sauwaƙe musu wannan larura da suke fama da ita, ya kuma kare dukkan waɗanda ba su ɗauke da ita. Da fatan za ku tashi lafiya. Sai saƙon Saminu mai gadon kusa Altafawa Balewa ya ce ina muku barka da aiki, Allah ya raba mu da wannan cuta talaka. Tambaya ta ita ce, ana gadon wannan cuta ne? Sai saƙon Kabir Ketu Kandahar ya ce a zahirin gaskiya wannan babbar matsala ce ga dukkan ɗan adam. Fatan mu shine mu ma da bamu da ita Allah ya tsare mu, masu cutar kuma Allah ya ba su lafiya. Sai saƙon Jibrin Ahmad Babaji Jebi ya ce hakika duk wanda ya samu wannan matsala abin tausayi ne, muna fata Allah ya kawo musu sauƙi. Sai saƙon Isa Adamu Jikan Mai Saje Toro ya ce hakika cutar tabuwar lakar ɗan adam mugunyar cuta ce, za mu kasance tare da ku domin jin yadda za mu kauce ma wannan cuta. Sai saƙon Ahmad Munkaila ya ce a gaskiya rashin wayar da kan al'umma akan yadda za su kiyaye kansu da lafiyarsu ya yi karanci a rayuwarmu, musamman ma talaka. Mutum yana fama da na masara, ina mutum zai tsaya maganan kare kansa daga kamuwa daga wannan cuta? Ai sai mutum ya koshi kafin ya fara maganan yadda zai kare kansa daga kamuwa da wata cuta. Sai dai Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi a cikin wannan rayuwa, domin talaka da mai kuɗin duka suna cikin wani hali na barazana a ƙasar nan, musamman dai a fannin tsaro da kuma fannin tsadar rayuwa. Daga ƙarshe ina miƙa saƙon jinjina ga wannan kafa ta Albarka Rediyo da ma'aikatanta baki ɗaya. Sai saƙon Musa Babaladan ya ce a gani na ɗaukan abu mai nauyi yana jawo karayan baya, sai kuma yawan bin mata. Sai saƙon Sama'ila Musa ɗan Dore Toro ya ce shawari na shine direbobi su kiyaye guje-guje da tuƙin ganganci akan hanyoyinmu, domin mafi yawancin masu fama da wannan cuta ta karyewar laka suna samu ne a ta dalilin hatsarin motoci. Don haka ina kira ga gwamnatocinmu da masu hali da su taimaka musu. Sai saƙon Haruna Abubakar Tafawa Balewa Haruna General ya ce fatan alkhairi kamar kullum, mun yi farin ciki da zuwan wannan rana da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin tunawa da masu fama da wannan larura, kuma muna fata ƙasar mu ta Najeriya za ta yi koyi da wasu ƙasashen duniya domin zuba kaso mai yawa a asusun kula da masu fama da wannan larura, domin irin tsadar da ke tattare da jinyar wannan cuta. Kusan duk wanda ya samu wannan matsala a ƙasar nan kawai sai dai ya jira ranar da zai koma ga mahaliccinsa. Ku tashi lafiya. Sai saƙon Isa Guru Lawali mai fili Taraba ya ce to gaskiya ba mu da masaniya akan wannan cuta, sai dai za mu kasance tare da ku, ku tashi lafiya. Sai saƙon Baraza Gwalalo ya ce to mu dai za mu zauna a gaban akwatunan rediyon mu domin ji daga bakin masana. Allah ya ba mu masu fama da wannan cuta lafiya. Sai saƙon Dr. Halliru Ahmad Jibrin ce ina yi wa baki barka da zuwa, fatan za su koma lafiya. Muna yi wa masu fama da wannan cuta fatan samun sauƙi, da fatan gwamnati za ta ci gaba da tallafa musu. Sai saƙon Dahiru Abdullahi Balloko ya ce a gaskiya lafiya uwa ce ta jiki, za mu kasance tare da masana harkar lafiya don karuwa da ilimin ƙara kiyaye lafiyar mu. Ku tashi lafiya. Sai saƙon Imamu Duniya ya ce Allah ya sa dai gwamnati ta dinga tunawa da su tana tallafa musu, kuma Allah ya ba su lafiya. Sai saƙon Muhammad Yu Jaja Rafin Makaranta ya ce a gaskiya rashin wayar da kan mutane yana mummunan taka rawa ga lafiyar al'umma. Allah ya kare mu da iyalanmu baki ɗaya daga kamuwa da wannan cuta ta spinal cord da ma sauran cututtuka baki ɗaya, waɗanda muka sani da waɗanda ma bamu sani ba. Amin, ku tashi lafiya. Sai saƙon Alaisu Ladan Bauchi ya ce Allah sarki, har kun tuna min da wani abokinmu, saura kwana 11 aurensa spinal cord ɗinsa ya karye, haka aka fasa auren da shi. Daga ƙarshe Allah ya karɓi rayuwarsa, Allah ya masa rahama. Hakika wannan ciwo mummunan ciwo ne, Allah ya raba dukkan ɗan adam da shi. Sai saƙon M Albashir ya ce saboda muhimmancin wannan shiri a gare ni ya zama wajibi in saurare shi daga farko har ƙarshe, da fatan za ku tashi lafiya. Ra'ayoyinku ne duka waɗannan muka karanto su kamar yadda kuka rubuto.